إن الحمد لله ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا 430 daidai da 16 ga watan August. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yanzu da muke magana ranar Lahadi ce wadda ta daidai da 25 ga watan Sha'aban, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1430, daidai da 16 ga watan August shekara ta 2009. Yau ita ce ranar ƙarshe in Allah ya so da za mu gabatar da laccoci da muke gabatarwa tsakanin sallolin azahar da la'asar a wannan masallaci namu na Markazu Salafiya, number 46 Majaro, Tudun Wada, Zaria, jihar Kaduna, Najeriya. Asali kamata yau ya zama kaset na huɗu daga cikin jeren giyar laccoci da muke akan ƙadiyya ta mantuwa, illolin mantuwa, maganin mantuwa da karkasuwa da kuma sabubban da ke haddasar da mantuwa. Sai dai gaskiya na so in yi amfani da wannan dama domin in gabatar mana da ainihin wato faɗakarwa dangane da wasu hukunce-hukunce na wannan wata na azumi wanda ainihin muke fuskanta. Kuma da yake ba wata lacca ce tsayayya ba, zan so ne a ɗan saurare ni in ya so daga ƙarshen ɗan ba da 'yan mintuna kaɗan insha Allahu ta'ala, domin in haskaka mana akan wasu ayoyi guda uku zuwa guda huɗu a cikin Alkur'ani waɗanda suke magana dangane da azumi, sai kuma wasu hadisai na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sannan sai wasu matsaloli da zan so ɗan haskaka a kansu insha Allah. Azumi ibada ce daga cikin rukunai na musulunci, kamar yadda ya zo a cikin hadisin da Bukhari da Muslim suka ruwaito daga sahabi Abdullahi dan Umar da kuma sahabi Abu Huraira, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara musu yarda. Waɗannan manya-manya daga cikin ainihin sahabbai suka ba da labarin cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce an gina musulunci ne akan ainihin wato abubuwa guda biyar. Buniyal islamu ala khamsin: shahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa iqamu salati wa ita'iz zakati wa ita'uz zakati wa sawmu Ramadan wa hajjul baiti. Musulunci an gina shi ne akan dirkoki guda biyar. Dirka farko ita ce shaidawa da cewa babu wanda ya cancanta a bauta mishi sai Allah, shi kadai ba shi da abokin tarayya, kuma da shaidawa lallai Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama bawan Allah ne kuma manzon Allah ne. Sannan sai tsayar da sallah da bayar da zakka da kuma azumin watan Ramadan, sannan da ziyarar ɗakin Allah mai girma wanda yake Makka mai girma. Wannan hadisi ya bayyana mana tabbacin cewa azumi yana ɗaya daga cikin rukunai guda biyar waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya gina addini a kansu. Ayar Alƙur'ani ta tabbatar da wannan magana tun kafin wannan hadisi ya tabbatar da haka, idda Allah Maɗaukakin sarki ke cewa: ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Wannan aya ta zo da abubuwa gimshiƙai guda uku. Abu na farko, ayar tana bayyana mana cewa azumi dole ne. Abu na biyu, ayar tana allaka zumuncin da ke tsakaninmu da al'ummomin da suka gabace mu, ishara akan cewa azumi na daga cikin ibadojin zumunci. Don haka wannan kaset ɗin taken shi shine azumi ibadar zumunci. Wato ina so in jawo hankali a cikin wannan kaset dangane da allaka zumunci da Allah Maɗaukakin sarki tsakanin mu musulmin yau da musulmin da suka gabace mu kafin zuwan Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wannan zumuncin shine ke tsakanin annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da annabawan da suka ainihin gabace shi. Sa'an nan Wannan ayar tana nuna mana daga cikin samaratu tayyiba, kyawawan sakamako da ake samu dangane da watan azumi, shine takawa da tsoron Allah. Wato ya kamata azumin Ramadan ya gyara ka da gyaruwar yanayin da kuma gyaruwar ibadoji da suke faruwa a cikin shi. Allah Maɗaukakin Sarki ce, ya ku muminai, an ɗora muku azumi, an wajabta muku azumi kamar yadda aka wajabta shi azumi ɗin ga waɗanda suka gabace ku. Allah ya yi haka ne domin ainihin ku samu tsoron Allah a cikin ainihin rayuwarku. Wannan ita ce aya ta 183 a cikin Suratul Baqara. Na'am, wannan ayar farkonta ya kiraye mu da siffa ta imani don mu gane sirrin zumuncin ba ƙabilanci ba ne. Don haka Allah bai kira mu da Hausawa ko Yarabawa ko Nufawa ko Inyamurai ba, domin in haka ta faru to zumunci ya yanke kenan tsakanin wata ƙabila daga wata ƙabila. Amma sai Allah Maɗaukakin Sarki ya haɗa zumuncin da zai iya yiwa kowace ƙabila ta shiga, domin da Allah ya ce ya ku Hausawa, to wannan yana nuna zumunci ya yanke tsakanin duk wanda ba Bahaushe ba da waɗanda za a allakanta a baya. Amma da ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, za a iya samun Hausawa su shiga ciki don za su iya imani, Yarbawa za su shiga ciki, Inyamurai za su shiga ciki, mutanen ƙasar Rasha da Japan za su shiga ciki, Larabawa da Turawa za su shiga ciki. A ƙarƙashin wannan ne Abdullahi dan Mas'udin, Allah Maɗaukakin Sarki yarda da shi, kamar yadda Al'imam Ibn Jarir na Tabari ya ruwaito cikin tafsiri da isnadi sahihi, ya ce duk sadda ka ji Allah Maɗaukakin Sarki ya kira wannan suna, to ka kasa kunne da kyau, alheri ne zai kira ka ka bi, ko kuma wani sharri ne zai kwaɓe ka. Ya ayyuhal ladhina amanu la taqulu ra'ina wa qulu zurna wasma'u. Kaga nan Allah yana kwabar mu'mine ne game da wani sharri, kar su rinka faɗin wata kalma wadda ma'anar kalmar tana ɗaukar rashin ladabi ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Na'am, idan jama'a kun fahimci wannan da kyau, zan yi muku ishara a gurguje zuwa ga littafin babban malaminmu a Sheikh Al'allama Jabir Aljazairi, Malam Abubakar Jabir Aljazairi, inda ya sa wa littafin Nida'atul Rahman li Ahlil Iman. Ya bibiyi Alkur'ani tun daga farkon shi har ƙarshen shi, idda Allah yake cewa ya ayyuhal ladhina amanu, ya ayyuhal ladhina amanu, gaba ɗaya tafsirin su da kawo ma'anoninsu. Na'am, lallai wannan suna daraja ce, domin Allahn da muke wa imani muka yi imani da shi, Allahn da muke fatan ya karɓe mu a matsayin muminai, shine har ya komo kuma yana kira da cewa ya ku muminai. Ashe wanda ya karɓi wannan kalma ta imani ya samu shiga kenan, Allah ya yarda da shi. Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa kutiba alaikumus siyam, Allah ya farlanta muku azumi kama kutiba alal ladhina min qablikum, kamar yadda ya farlanta shi ga waɗanda suka gabace ku. A nan ana kamanta farlantawan ne namu da farlantawa gare su, ba lallai azumin ya zama iri ɗaya ba, amma yadda dai azumi ya zama farilla a kanmu, haka azumi ya zama farilla a kansu. Mai yiwa ya zama su ma Allah ya farlanta musu Ramadan ne kamar yadda ya farlanta mana Ramadan. Mai yiwa Ramadan ɗin nasu da aka farlanta musu ya zama cikakkun kwanakin ne kamar yadda mu ma cikakkun kwanakin ne. Mai yiwa ya zama Ramadan aka farlanta musu amma kwanakin wasu ne aka ɗiba musu. Mai yiwa kuma ya zama wani watan ne ko wasu kwanaki ne ko wasu makonni ne aka farlanta musu. Wannan dai Allah Maɗaukakin Sarki ya bar wa ainihin kanshi sani. Amma abu mafi muhimmanci shine da mu da su muna tarayya akan wajabcin wannan ainihin azumi. To sa'an nan sai Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo samara tayyiba, ita ce me? Ita ce la'allakum tattaqun, domin ku samu tsoron Allah. A nan wannan tsoron Allah zai fara samuwa a yayin da zaka koma baya kana karanta tarihi a cikin Suratu Hud da Suratu Yunus da makamantan surorin da suka ba da labarin annabawa da al'ummomi da gwagwarmayar da suka yi da irin hallaka waɗanda suka bijirewa waɗannan dokoki, don ka gane ashe daga cikin rabt, daga cikin haɗa zumuncin shine ka koma ka ga Yaya ƙarshe kyakkyawa na muminai na farko ya kasance? Yaya mummunan ƙarshe ya kasance na waɗanda suka ƙi bin wannan doka? Don ka wa'azantu da su ainihin waɗancan kafiran, sannan kuma ka zaburu ya zama Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗumama ka da ainihin wato irin daraja da waɗancan magabata suka samu. Idan ya zama azumi ya tabbata ibada ce ta zumunci tsakaninmu da magabatanmu, me yasa azumi ba zai zama ibada ta zumunci tsakanin mu da waɗanda muke rayuwa ba, muminai? Yanzu jama'a, tsakani da Allah, sukari da ke shigowa Najeriya, mafi yawancin shi musulmi ne ke shigowa da shi. Sukarin da ake yi a Najeriya, mafi yawancin shi musulmi ne suke yi. Raken da ake noma sukarin, mafi yawancin shi musulmi ne suke nomawa. Amma me yasa buhun siga yana naira 5,000, 5,200 da 300? Ana cewa azumi ya kusanto, yanzu har ya kai 7,800, yana neman ya kife, ya cike. Ma'ana, mu musulmi ba mu da rahama ga junanmu, ba mu da tausayi ga junanmu, ba ma neman mu kyautata domin Allah ya kyautata mana. Shin azumin nan da za mu yi, laifi ne za mu yi wa Allah wanda ya cancanta 'yan uwanmu su azabtar da mu? Laifi ne za mu yi wa 'yan uwanmu 'yan kasuwa masu sayar da sukari wanda ya cancanta su azabtar da mu? Abin da ake sa rai ka ɗiba ka bayar kyauta, yaushe za ka ƙara musu kuɗi akan haka? Ko kuwa za ka ainihin karɓi kuɗin da hannun dama ka miƙa ta wani wurin da hannun hagu don a yabe ka? Misali, buhun sigar da kake sayarwa naira 5,000, yau ya koma naira 7,000. Ita wannan naira 2,000n, za ka je ka yi sadaka a cikinta? Za ka yi zakka cikinta? Za ka yi aikin alheri a cikinta? Amsar ita ce na'am. Idan za ka yi, me yasa tun farko ba za ka kyautata tun daga wajen siyarwa ba? Addu'ar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama da ta zo cikin hadisin Abu Dauda da ya ce, "Rahimallahu ra'an samhan idha ishtara, samhan idha ba'a." Allah ya ji kan mutumin da yadda ya siyo da sauƙi, haka yake siyarwa da sauƙi. Abin da za ka duba jama'a, tsadar sukari da tsadar abinci kaɗai tana tasowa ne a tsakanin musulmi daidai lokacin da aka tayan ma yin azumi ko yin ƙaramar sallah ko yin babbar sallah. Kashi 99 na ragunan Najeriya da ake layya da su, musulmi ne suke kiwonsu. Kuma a yanzu da muke magana sun fara kiwonsu. Amma abin mamaki, har raguna sun fara tsada a yanzu saboda tattalinsu da musulmi suka fara yi domin su layya da su. Jama'a, wannan laifi ne? Bai kamata haka ta kasance a tsakaninmu ba. Ya kamata a kira wani taron ƙara wa juna ilimi da taron ƙara wayar da kan 'yan kasuwa akan su gane waɗannan abubuwan. Jama'a, ku tafi, kana shiga Jidda yanzu, ko ina Jidda ta cika da manne-manne. 'Yan kasuwa suna ta manna komai, sun ruguza farashin shi komai, har abin da ba shi da alaka da sallah, shine mai littafi. Littafi bai da alaka kai tsaye da yin sallar Idi ko karama, amma Bulugul Maram idan yana riyal 20, za ka ga ainihin an sa takhfid khas, wato special discount, Ramadan bonanza, garaɓasar watan azumi. Bulugul Maram ɗin nan sai a ruso shi daga riyal 20 sai dawo riyal 7. Kuma wallahi mai sayar da Bulugul Maram ɗin ba wata garaɓasa ya samu ba. Abin da yake fata, wannan Ramadan da ya zo, bayi da yadda zai sauƙaƙa wa musulmi, bari ya sauƙaƙa a cikin harkar shi. Don haka akwai ɗaliban da za su shekara suna tara kuɗi, duk wani littafi da ya gagare su za su je su siye shi cikin Ramadan ɗin nan. Akwai malamai waɗanda su suka sunnanta wannan ɗabi'u a Jami'ar Islamiyya da ke Madina. Malami ne, duk cikin albashin shi zai ware dubu kaza ya aika maɗaba'a ya sai ɗibga ɗibgan littattafan da ya san ɗalibai na ƙishirwarsu amma sun kasa siye. Sai ya sari littafi riyal 700, sai zo ya siyar da shi 250, ya faɗi riyal 450 saboda albarkar Ramadan. Wannan kyakkyawar ɗabi'ar ta malamai da suka fito da ita a Jami'ar Islamiyya aka fara fito da ita, ta ɗarsa su ta koma wasu jami'o'i.
Yanzu har ta yi tasiri a kan 'yan kasuwa. Mutum bai da alaƙa da ilimi, ba malami ba ne, ba ɗalibin ilimi ba ne, amma in ya samu labarin irin wannan maganar a wurin wa'azi, sai ce zai fitar da miliyan kaza a je a yi ta siyan littattafan da suka dace, a tara su, a zo a fitar da ma'arad. Akwai ɗan kasuwan da zai yi haka, jama'a, abin mamaki. Sai ya ga littattafan an siya, an siya, kawai in ya zo ya samu ɗalibai a tsaye, sai ce kowa ya ɗauki littafin da yake so. Ku ce kaife ce kowa ya tsuguna ya ɗauki wanda yake so a gani. Ya rage, in ka ɗiba a tsorace iya rabonka kenan. In ka ɗiba ka ɗora wani aka karate wani nan, karate wani nan, karate wani nan, sai ce kowa ya ɗiba wanda yake so, sai ce billah hayya, tafi, an baku saboda Allah, kowa ya tafi gida. Shine me yasa Allah ba zai wadata mutanen nan ba? Yaya Allah ba zai haskaka kirazansu ba? Yaya ba za zama masu rahama ba? To gaskiya musulmin Najeriya ƙalubale ne wannan gare mu. Na'am, tun muna matasa muke zuwa shagon sayar da takalma a nan Zaria da aka fi sani da Harmony, daidai lokacin Kirsimeti. Duk wani takalmi mai tsada a lokacin zaka iya zuwa da naira 25 ko naira 35 ka siya, wanda kafin wannan lokacin naira 130 ne ko 150. Amma saboda Kirsimeti ta zo, sai su yanke farashin, sai su dawo da shi ƙasa. Tsakani da Allah, yadda muke ganin Christmas bonanza, garaɓasa Kirsimeti, ko mun taɓa ganin wani allo a Najeriya ko wani kyalle da ke cewa sallah bonanza? To muna fatar a fara ganin waɗannan abubuwan, jama'a. Mu zama mu ɗauki siffa irin ta sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da yake cewa Muhammadun Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum. Ya zama tsananinmu ga waɗanda suke maƙiyanmu ne, amma masoyanmu masu imani irin namu fa, mazama muna da tausayi gare su. Na'am, sadar da zumunci tsakanin masu wadata da waɗanda ba su da wadata. Allah ya rufa maka asiri, kai babban mutum ne, kai mai kuɗi ne, ko kana da wadata. In aka zo aka yi sallar magariba, na rantse da Allah, wani talakan zaga yana zazzara ido ne, bai san inda zai je ba, bai san ina zai je ya buɗe baki ba. Wannan koko da aka kawo masallaci, ƙwarya guda ko ƙoƙo guda ya ɗan sha, shine abin da ya mallaka kawai. Kuma da za ka bincika tafiyar minti nawa ya kafin ya zo masallacin don ya samu wannan kokon da wannan ƙosan, tafiya ce mai tsawo. To yanzu ya sha, an yi sallar magariba. Yayin da za ka je gidanka, an cika tebur, soyayyun kaji daban, soyayyun tsuntsaye daban, farfesun kifi daban, kaza daban, gasasshen kaza daban, cincin iri kaza daban. Da kai da iyalanka ku ci abin da kuka ci, ragowa a tattara a zuba a bola. Me yasa sadda aka yi sallar magariba ba za ka tashi ka ce mutum biyar su biyo ni? Abin da sahabbai suke kenan, yana nan cikin Sahihul Bukhari. Idan aka idar da sallar isha, sai ainihin kowane sahabi da ya san yau akwai abinci a gidan shi, sai miƙe, sai dubi Ahlus suffa, mutanen da ke kwana masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba su da gida, ba su da abinci, ba su da mata, ba su da yadda za su yi. Wani ma zanin shi ƙwaya ɗaya ne. Sai ce mutum kaza su biyo ni. Abubakar ya taɓa kwasan gayya irin wannan, ya je da su gidan shi, suna cin abincin, abincin na maiwa yadda yake. Wannan hadisin ya fassara mana karama ce zahira ta bayyana ga Abubakar. Waye ce maka ba za ta bayyana gare ka ba ko da a fakaice ne? Ba lallai kana ci yana komawa ba. Kai kuma za ka iya ciyar da su, gobe sai ka ga Allah an tayo maka fiye da abin da ka tsammata. Na haka jama'a, ne mana nasiha akan irin waɗannan abubuwan, ya kamata a samu gyara a ƙasarmu. Sannan na biyu, iftarus sa'im. Za ku shiga masallatai, musamman masallatai da Muntada ta gina a Najeriya, da wasu masallatai waɗanda wasu bayan Allah suka aiko da kuɗaɗe aka gina daga ƙasashen Saudi Arabia ko Misra, ana ciyar da masu azumi. Waɗannan da ke ciyarwa, kar ka ɗauka asali ƙungiyar Muntada ce, kar ka ɗauka asali gwamnatin Saudiya ce, kar ka ɗauka asali gwamnatin Masar ce. Abin mamaki, ita Muntada tana shiga tsakanin talakawan ƙasar da take ne da kuma talakawan inda ta gina masallaci. Kawai aikin da take kenan.
Ma'ana za a tafi ƙasar Saudi Arabia a yi ta kwaɗaitar da talakawan Saudi Arabia da general public, al'ummar ƙasa gaba ɗaya, akan muhimmancin ciyar da miskini. Waɗannan kuɗin suka karɓa shine suna da limami ko wakili a Najeriya, sai su turo mishi, shi kuma ya rinka dafa abinci yana baiwa talakawan Najeriya. Kar ka taɓa ɗaukan cewa gwamnati ce a can take turowa. Kar ka taɓa ɗaukan cewa wasu masu kuɗi ne suke turowa. Wallahi in ka je ka zauna ƙofar ofishin da suke ayyuka a ƙasashen da suke, za ga wani ya zo ya tsaya da tsohuwar tasi, ƙafa shi duk faso, ya zo da riyal 50 domin ya bayar da tashi sadakar ta wannan shekara. Wannan riyal 50 ɗin ita kuma Muntada ba zuwa take tana aiko da ita a dafa kokon nan a shanye babbaɗi kuma a koma ana lalibe, a'a, sai dai ci gaba. Waɗannan riyal 50 aka tattara su, aka tattara su, sai su waye gari, domin za a shekara ne ana tattara su, sai su zama wajen naira miliyan 20 na Najeriya ko 30. Sai a zuba su a wani kasuwanci wanda wata guda sai wannan miliyan 25 sai ta jawo miliyan 3 ko miliyan 5, an ci riba. Misali nake muku. Sai a ɗibo waɗannan kuɗi, sai a zo a fara iftaru sa'im da su. Sai a dibi wani yanki na waɗannan kuɗi a ci gaba da juya su, ana kawowa ana juyawa. Kenan ya zama da aka zo aka samu matsalar sa ido da gwamnatocin duniya suka yi wa ainihin ƙungiyar Muntada da sauran ƙungiyoyi da ke ayyukan musulunci, aka hana su samar da kuɗi tsakanin mutane. To yaya suke ci gaba da gudanar da harkokinsu? Shine sun riga waɗannan kuɗi sun kafa su a matsayin jali. Don haka ko an ci gaba da bayarwa yanzu ko an hana, waɗancan mutanen da suka bayar shekara 10 da ta wuce an mai da kuɗinsu ya zama jali. Ana ci gaba da ciyar musu da talakawa da shayar da su, suna ci gaba da samun lada. Ma'ana yanzu a ce watan Almuharram ya shiga ko watan Shawwal, wato watan sallah ƙarama, sai mu fara siyar da wannan rasid, sai mu tara kuɗi 500,000 daga masallacin nan. Waɗannan kuɗin sai mu ta juya su. Kafin watan Sha'aban, kusan wata 8 ko wata 9 ko 10, waɗannan kuɗi miliyan nawa, rabin miliyan, 500,000 sun waye gari sun zama 800,000. In muka zo sai mu dubi nawa ne zai ishi iftaru sa'im ɗin, sai mu ga naira 200,000 za ta isa, sai mu yi iftaru sa'im bana. 600,000 da muke da ita sai mu sake saka ta a kasuwanci ta ci gaba da juyawa. Domin ku sani, daga cikin hanyoyi mafi samun kuɗi a wannan zamanin su ne kasuwanci. Ya rage kawai sanin sirrin ina za a saka kuɗin, me za a siyo, ina za a kai, waye ya iya kasuwancin. Wannan na gaya muku baya buƙatar sai kun saka hannun jali ga wani kamfani da za a je ana saɓani ya halatta ko bai halatta ba. A'a, kuna buƙatar ne ku hasasa gabashin Najeriya maso arewa, Gombe, Adamawa, Taraba. Mai yiwa akwai wasu abubuwa a can waɗanda abubuwan nan arha suke yi, in ka zo da sunan fa tsada suke yi. Ɗauki misali dabbobi, raguna, shanu. Sai ka je ka samu turkeken rago a kasuwan Ngurore, sai a siyar maka naira 7,000. Naira 7,000 nan, naira 3,000 za ta kawo shi Zaria. Tana kawo shi Zaria sai ka ji ya zama 20,000. A cikin murna kuma za a siye shi a Zaria. Wannan kasuwanci ne wanda ba ruwanku da wani rikici, ya halatta ko bai halatta ba. Wani ustazu za ku samu ya tafi ya je. Sannan mota daga can zuwa fitowa nan arha take, saboda motoci ne sun kai kaya, babu kayan da za su ɗibo. Don haka madadin za a biya mai mota naira 100,000, aka bashi 30,000 sai ya ɗibo kayan. Don bai ɗibo ba haka zai dawo. Yanzu wannan kasuwanci ne ko ba kasuwanci ba? Kasuwanci ne. Ku je ku ga yadda shanu suke arha, ku je ku ga yadda 'yan marika suke arha a ƙasar Adamawa da Taraba da Gombe da sauransu. Ku buga ku yi ƙasar Maiduguri, ku je ku ga yadda raƙumi yake sauƙi da araha a Maiduguri. Raƙumin nan ana yanka shi a Kano, raƙumin nan ana yanka shi a Kaduna. Ka kawo ku ga nawa zai baku. Ku je ku ga kifi yadda yake araha a Doron Baga. Waɗannan kasuwanci ne, musulmi duk za su iya shiga su yi su. To sannan Tafi jihar Kogi, ka ga yadda azara, katako, lemo, ayaba suke araha. Ka je ka samu ƙauye sun rasa yadda za su yi da su. Abin da ake buƙata kawai ka shiga ka daure ka siya ka fito da shi. Kana fitowa da shi ka kai Kano ko ka kai wata jiha, sai ga ka samu kuɗi. Irin waɗannan kasuwancin sai ku yi. Su ustazan da za ku ɗibi kuɗi ku ba su, dama mutanen kirki ne amintattu, sai dai ba su da sani akan kasuwancin. Sai ku samu wani ɗan kasuwa ku haɗa su. Su sun samu aikin yi, masallaci ya samu hanyar shigowa, sannan iftaru sa'im duk shekara za a rinƙa ana samun lada. Sai ku tafi gidan rediyo, sai a je a yi wani shiri na musamman don ku samarwa da al'umma wayewar kai akan haka. Wannan fikirar taku sai ku ji mutanen Gombe sun ɗauka, mutanen Sokoto sun ɗauka, mutanen Katsina sun ɗauka. Ƙarshe zai zama alheri sai game mutanenmu. Kuna nan sai ku ga masu kuɗin da kuke tsoron su shigo, sai ku ga sun shigo cikin izza ba tare da kun wulaƙanta ba, don ba ku je neman su ba. Sun ji a talauce da naira 50 50 kun yi ƙarfin da har kun je gidan rediyo kuna faɗin irin ayyukanku. To da al'ummarmu za su bi haka jama'a, wallahi al'azimi ba ƙaramin alheri ba ne. A kudancin ƙasar nan akwai inda za ka je ka ga manja har lalace musu yake a wasu ƙauyukan, saboda babu wanda zai zo ya siya ya fitar da shi. Su kuma wani kuma ba inda ya sani duk duniya sai wannan ƙauyen. Ga manjan ya yi ya ɗura amma ya rasa ina zai da shi. Tafi kudancin jihar Kaduna, ka je ka ga yadda alabo da garin rogo da garin menene wajen sanga da makamantansu, ka je ka ga inda wannan abin in ka zo da shi nan zai zama wani abu da mutane ke marmari suke so, ka samu alherai masu ɗimbin yawa. Tafi garin Mubi, ka ga hula irin wannan yadda za ka saro ta cikin sauƙi da araha. Duk waɗannan haskaka mana ne akan ya za mu a taimaka wannan addini namu da wannan al'umma tamu. Idan aka samar da haka jama'a, sai ku ga mun zo mun samar da wani yanayi na ƙauna. Waɗannan kuɗin a cikinsu sai zama har shanu za mu rinƙa siye muna yankawa idan sallah ta yi. Ana duban gidaje da ke fama da talauci ana aika musu. Malamin nan Assaf mai Sab'una Hadisa, Almi'an Nabawiya, wane ne wane ne, aikin da yake yi kenan. Sai dubi marayu, yaran da ya san marayu ne a makarantar shi, sai rubuta sunansu, sai su zo suna karɓan abinci wanda za su ciyar da iyalansu da azumi, abincin da za a yi sallah, abincin da za a yi kaza, abincin da za a yi kaza. Waɗannan ƙofofi ne na alheri jama'a, waɗanda ya kamata mu zo mu buɗe su a ƙasashenmu. Kamar yadda nake cewa kullum, wallahi ba na ce babu kyau ba ne, amma ina ganin akwai haɗari idan al'ummanmu suka ci gaba da dogaron taimakon da za a zo musu da shi daga ƙasashen waje. Ba don komi ba, saboda wannan na jan san ido da sa ido daga cikin hukumominmu na cikin gida. Ƙarshen ta 100,000 za a aiko muku da su, amma aka tashi zero zero za a ƙara, a ƙara kamar guda biyar, sai zama miliyan kaza. Nawa aka aiko muku? Naira 100,000. Don haka duk wani abu sai a ce ai daga waje ake aiko muku da kuɗi. Amma yanzu wannan dakan ɗaka ne, shi ɗaka, ba kwa kunya kowa ya ji ya ga ina kuke samun kuɗinku, ya kuke samun kuɗinku. Domin hanya ce da kowa ya same ta ma zai bi. Sannan daga ƙarshe abin da nake ba da shawara jama'a, a ƙashin gaskiya saboda Allah, akwai buƙatar malamai su ji tsoron Allah, su gane da cewa ba karantarwa ce kawai aikinsu ba. Wannan taron ƙarawa juna sani ya kamata a ce kamar nan Markazu Salafiya muna da hall a sama, sai mu kira 'yan kasuwar Tudun Wada. Idan muka ji azumi ya rage da wata 3, mu kira 'yan kasuwar Sabon Gari. In muka ce 'yan kasuwa, ba wanda yake kulla sukari ba, shi ma wannan irinmu ne talaka. Wane ne ke shigo da sukarin daga nan? Sannan daga can Kano wane ne ke shigowa? A gayyato su, a je a zauna da su, a faɗakar da su. Wallahi al'azimi akwai mutanen kirki da yawa, amma kirkin baya bayyana sai an motsa su, sai an faɗakar da su, sai an kuma nuna musu illar abubuwan da ke faruwa sakamakon matsalolin da suke saka jama'a a ciki. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. Don haka jama'a, azumi ya kamata ya zama lokaci ne na tausayawa al'umma.
Ɗazu nake gani a wasu tashoshi na ƙasashen Larabawa fa jama'a, hatta plate ɗin da za a ci abinci da wanda za a sha farfesun azumi an karya farashin shi a ƙasar Masar. Plate ɗin da za a sha farfesun, ba wai naman farfesun ba, shi kanshi an karya farashin shi. Yana cewa gashi albarkar Ramadan ya zama kaza, da kwa kaza ne. Plate ɗin da za a ci abinci, cokali, duk an karya farashinsu. Saboda me? Saboda Ramadan ya zo. Wannan ɗabi'ar musulmin ƙasar Masar ke yin ta ko? To har kiristocin ƙasar Masar yanzu suna yin ta. Kirista ne yake da shago, yake da ma'aikata, yake da wurin sai da kaza, amma shi ma sai ce Ramadan bonanza. Kana azumi ne? Sai ce a 'yan uwana suna yi, 'yan uwan shi musulmi suna yi, shi ba musulmi ba ne, ma'ana 'yan uwan shi da ke zaune da shi ƙasa guda, ko yaran shi, ko makamantan haka, ko kuma kalma ce irin ta 'yan kasuwa, ko ma dai yaya, ya ta'asirantu da wata kyakkyawar ɗabi'a ta musulmi. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Idan muka dawo muka dubi falalar wannan wata, falalar wannan wata tana bayyana a wurare da yawa daga cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. Daga ciki akwai ainihin wato hadis, wato dangane da ainihin wato falalar wannan wata, akwai hadisin Abu Huraira wanda ya zo cikin Bukhari, wadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa: "Man sama Ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, wa man qama lailatal qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi." Wanda ya azumci Ramadan, za a ainihin wato yafi mishi zunuban shi baki ɗayansu, amma ya zama yana mai imani da Allah kuma ya yi ne don Allah da neman lada. Haka wanda ya samu Lailatul Qadri, za a gafarta mishi zunuban shi da so gabata. Bukhari da Muslim suka ruwaito wannan hadisi. Har wa yau Bukhari da Muslim suka sake ruwaito wani hadisi da ke bayyana falalar wannan ainihin wata na Ramadan. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce: "Idza jaa Ramadanu futihat abwabul janna wa ghulliqat abwabun nari wa suffidati shayatin." Idan Ramadan ya zo, sai a buɗe ƙofofin aljanna, sai a rufe ƙofofin wuta, sai a kama shedanu, sai a saka su a cikin ƙuƙumi, shine sai a ɗaure su. Shedanu su suke lalata mutane game da addinin Allah, da su da ainihin marada, duk sai a bi a ƙuƙumce su. To waɗannan abubuwan me suke nuna mana? Suna nuna mana yadda tsarkin wannan wata da kuma tsarkin yanayin yake, yadda in ba Allah ya lalace, Allah ya sa mutum ya lalace, lalacewar da ya kai mustawa ko matsayi na shaidanin kanshi ba, to ya kamata wannan wata ya canza shi, saboda mutane sun gyaru, suna ibada, ko ina karatun Alkur'ani ake, shaidanu da ke kangararwa an ɗaure su. Ta wace hanya ɓata za ta zo wa mutum? Sai dai in ya tabbata shi kan shi ya lalace. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare. Jama'ar musulmi, waɗannan na ɗaya daga cikin ko na kaɗan daga cikin abubuwan da na so ainihin in zayyana mana a wannan lokaci. Sannan wannan wata yana daga cikin ainihin watannin Alƙur'ani. Ku ji abin da Allah ya ce a Ƙur'ani. Allah ya ce: "Shaharu Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan, faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu." Watan Ramadan shine watan da aka saukar da Alƙur'ani. Hadisi ya fassara wannan wanda ya zo cikin littafin Mustadrak na al-Imam al-Hakim da isnadi sahihi. Annabi ya ce an saukar da Alƙur'ani daga sama ta bakwai zuwa sama ta ɗaya a cikin daren Lailatul Qadri a cikin watan Ramadan. Shine wannan saukarwar da ake magana. Wannan saukarwa Allah ya ba da labarin ta a wurare da yawa a cikin Alƙur'ani. Misali, a idda Allah yake cewa: "Inna anzalnahu fi lailatin mubaraka inna kunna munzilin." Mun saukar da Alƙur'ani a dare mai albarka, lallai saukar da Alƙur'ani sai mu. A wani wuri ya ce: "Inna anzalnahu fi lailatul qadri." Mun saukar da Alƙur'ani a daren Lailatul Qadri. Waɗannan dalilai ne da ke nuna mana cewa watan Ramadan watan Alƙur'ani ne. A wannan wata aka saukar da shi daga sama ta ɗaya, daga sama ta bakwai zuwa sama ta ɗaya. A wannan wata aka fara saukarwa da Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama da shi, kamar yadda malamai suka bayyana. Sannan kuma duk shekara idan watan ya yi, to sai a saurara daga ci gaba da saukan mishi da ayoyi, sai mala'ika Jibril ya rinka ziyartar shi kowane dare.
Yana zaunar da shi, ya nemi shi tilawar abubuwan da ya koya mishi. Ma'ana shi Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana karanta abubuwan da malamin shi ya koyar da shi a wannan shekara. Idan gari ya waye, Annabi sai waye gari cikin murna da fara'a da kyauta da alheri, saboda daren jiya ya samu ziyarar babban bako mala'ika Jibril, kuma sun zauna sun yi tilawa Alkur'ani. Me wannan yake nuna mana? Ashe wannan wata ne da ya kamata kowane musulmi ya dage wajen ɗayan abubuwa biyu game da Alkur'ani: karanta shi ko kuma me? Ko karantar da shi. Karanta shi ko sauraren shi, karanta shi ko koyan shi. Ka gwada, idan baka iya karatun Alkur'ani ba, samu dama a wannan lokacin daga sallar azhar zuwa sallar la'asar, kullum ka samu ka rinka zuwa kana ɗaukowa. Za ka ga albarkar da za ta sauka gare ka saboda albarkacin watan Alkur'ani ne. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. Sannan in muka koma wani wuri, za mu ga cewa shari'ar Musulunci tana da nata tsarin dangane da abin da ya shafi azumi. Na daidai daga cikin tsarin shine ba a ɗaukan azumi sai an ga wata. Idan ba a ga wata ba, sai ya cika kwanaki 30. Wannan wata na Sha'aban da muke ciki, ana kirgen shi misali kwana 25 yau, gobe da shida, da bakwai, da takwas, da tara. Idan magariba ta yi a sunna, sai a taso a fuskanci ainihin yamma, ana neman ina ne watan nan ya faɗi. Wannan shine abin da sunna ta tabbatar da shi daga ainihin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, daga kuma sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda Abdullahi dan Umar yake cewa: "Tara annasul hilala fa akhbartu Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama anni ra'aituhu, fasama wa amara nasa bi siyamihi." Mutane sun yi ƙoƙarin neman ganin wata. Abdullahi dan Umar ne, sahabi ne, yake cewa mutane sun yi ƙoƙarin ganin wata. Suwa yake nufi? Sahabbai. Don haka ƙoƙarin neman ganin wata sunna ne. Kuma da suka gani, sai shi ya je ba da labari ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Idda matsala ta taso, shin ana iya amfani da wata na'ura domin a ga wata, ko a yi amfani da wata na'ura domin ta taimaka zuwa ga ganin wata? Malamai sun yi maganganu, ga su kama haka. Dukkan na'urar da za a sa wadda kai tsaye ita ce za ta hasaso mana wata, malamai sun tsoratar game da amfani da wannan. Ita ake kira da Turanci telescope. Na'ura ce za a sa ta a ido haka, sai ta jawo kusa, ai sai ta jawo nesa kusa, sai ta washe duk wani abu da ake gani hazo-hazo ne, domin a ga abin da ake son gani a bisa yadda ya kamata a gan shi. Wannan na'ura malamai ba su amince ta zama madogara a wajen ganin wata ba a Musulunci. Yo amma akwai wata na'ura wadda ba da jima wannan ba hukumar tsaro ta ƙasar Amerika suka zauna suka ƙirƙire ta. Wannan na'ura ba ta gama yaɗuwa a duniya ba. Kasantuwar jama'a da yawa ba su santa ba, shi yasa lokacin da bayani ya zo a bara a ƙasar Saudi Arabia akan za a fara amfani da ita, wasu kai tsaye sai suka ɗauka waccan ce wadda an daɗe ana inkarin amfani da ita. Kai tsaye sai suka ainihin ba da fatawar bai halatta ya amfani da ita ba. Sai aka samu wani malami guda ɗaya, shi ya ga na'urar, ya ga amfaninta, amma da yake ya manyanta, ya tsufa, bai san yadda zai iya wa jama'a bayanin yaya take ba. Shine Malam Ibnul Mani'. Har yanzu wannan rikicin yana nan akan intanet, a bara aka yi shi'uwar haka. Shi sai ya ce ya gamsu za a yi amfani da wannan na'ura. Don haka 'yan jaridu suka ɗiba, suka fara ba da labari, Malam Ibn Mani' ya ba da fatawa akan ya halatta a yi amfani da na'urar ganin wata. Tasha Al'arabiya, tasha Aljazira, sai rikici ya ruɗe a ƙasar Saudi Arabia da waje, aka yi taraddodi a kai. Matsalar shi kuma ya kasa bayanin yadda na'urar take aiki. To zan yi amfani da wannan dama in ɗan ɗauki mintuna 2 zuwa 3 in yi mana bayani, domin waɗannan bayanan sun zo mana Najeriya, an sake kwata 'yar gidan jiya. Su ma malaman da suka je suka ɗauko labarinta a Najeriya, Mun yi taro da jiya da shekaran jiya da su a Kaduna a ofishin Jama'atu Nasrul Islam. Da yawancinsu da suka amintu da amfani da wannan na'urar, sai dai kaico ba su santa ba, ba su san yadda take amfani ba. Don haka waɗanda ba su yadda ba sun yi musu, su kuma waɗancan da suka yadda sun kasa bayyana yadda na'urar take. Amma walillahi alhamd, ina nan a wurin na samu damar gabatar da bayani akan yadda take. Wato na'ura ce wadda aka yi ta za a saka ta a waje a saman ɗaki. Ba kai ne za ka yi amfani da ita ba, sai dai za ka dawo nan cikin ɗaki, za ka haɗa ta da kwamfutar ka. Haɗa ta da kwamfuta ta hanya biyu, kamar yadda aka sani, ko da waya ko kuma ta hanyar iska, wato wireless. Wannan na'ura, yadda ka ga kyamara da ake amfani da ita wajen intanet da ake ce mata webcam, to kusan irinsu ɗaya. Ido ne take da shi, irin ido ainihin na abin da yake hasaso abin da yake nesa. Su kansu hukumar tsaron, lokacin da suka yota, sun yota ne ta hanyar ta rinka amfani da digital signal, wato irin hanyar da na'urar da ke sararin samaniya ta tauraron ɗan adam take haɗa kanta da ainihin wato wannan faifan dish da kake ajewa a ƙofar ɗakinka ko ƙofar gidanka domin ya rinka kamo maka tashar satellite. Za ka ga ana fara ruwa, ruwa ya ƙarfi, sai ka ga abin ya ɗauke, saboda wannan digital signal ɗin ko ɗan yaya aka samu motsi sai hoton ya motsa. Ba ainihin wave ba ce, ba iska ce irin ta rediyo wadda ko ina take iya harbawa ba. To sai suka haɗu da wata matsala, ita ce a daidai lokacin da wata ike zuwa rana tafi ƙarfin shi, sai zama ta mamaye shi gaba ɗaya, ido ba zai iya ganin shi ba daga ƙasa. Wata na'ura da duk ƙarfin signal da aka bata daga ƙasa nan ba za ta iya ganin shi ba. Ita kuma na'ura an yota ne yadda idan gari ya waye sai a sa ta, sai ta kalli rana daidai sadda rana za ta fito. Idan ta kalli rana sai kaga ta ɗan gyara kanta haka, domin Ƙur'ani ya bayyana mana: "Wa shamsi wa duhaha wal qamari idza talaha." Ita rana take gaba, wata na binta. To amma za ka ga da safe galibi ba za ka iya ganin inda wata yake ba, ba za ka ga ina wata yake daga rana ba. To sai aka yi ta da farko sai kai saitinta, sai ta kalli rana sadda ta fito. Ita na'urar tana kallon rana sai ta hasaso inda wata yake, sai ka ji ta ɗan gyaɗa kanta haka, to ta yi saitin kanta da shi kenan. Sai ka ji ta ɗan yi beeping irin yadda text in ya shigar maka cikin handset, ta yi ɗililin haka, to ta zauna daidai kenan. Sai ka batta, sai ka ci gaba da harkarka. Idan yamma ta yi, wata kafin ya kai ga idda zai bayyana yana ɓoyewa. Zai ɓoye da minti 5 zuwa minti 10. In har zai bayyana a wannan ranar, to za a gan shi bayan minti 10. To daidai lokacin da zai tafi, rana tana dab da ta faɗi, a daidai wannan lokaci shi kuma wata yake ɓuya. To wannan ɓuyan da zai, sai wannan na'urar sai ka ji ta sake ƙara. To idda ta ƙaran nan tana ce maka sun rabu da wata kenan. Yanzu wata ya ɓuya, ɓuyan da daga nan sai ya fito idan ranar fitowar shi ta yi. Idan ranar fitowar shi ba ta yi ba fa, ba zai fito ba. To a daidai wannan lokacin, taimakon da ita na'urar za ta yi maka kai musulmi shine za ta kai ka ne ta nuna maka daidai inda ya kamata ka sa ido da basira ka ga wata. Don haka ba ita ce take ganin wata ba. Kamar za ta kama hannunka ne ta ce lalibe shi daidai nan, sai ta baka wuri. To sai ka ci gaba da dubawa. Domin duk wanda ya karanta Alkur'ani cikin Suratul Kahaf, Suratul Kahaf scientifically ta yi bayanin cewa rana takan fito dama ta kuma faɗi dama, takan fito tsakiya ta kuma faɗi tsakiya, takan kuma fito hagu ta faɗi hagu. Dr. Abubakar Imam a cikin littafin shi mai suna Ikon Allah ya bayyana wannan haƙiƙar fiye da shekara 50 da ta gabata, cewa rana wani lokacin takan fito ta ɓarin dama, wato takan fi ba da ƙarfi gabas amma maso dama, wani lokacin gabas maso hagu, wani lokacin kuma tsakiya. To tunda wata binta ike yi, idan yau ta fito dama ne, kaga yana binta ta ina kenan? Ta dama. Kaga ta nan zai faɗi, ta nan zai bayyana. In ka je kana nema a hagu fa, za ka gan shi?
Ba za ka gan shi ba. To shine wannan na'urar za ta kai ka ne ta ce maka dubi ɓangaren hagu. Kawai amfanin na'urar kenan. Su kan ba sun yi ta ba ne don ta taimake ka wajen ganin wata, sun yi ta ne domin ta taimake su wajen gano tafiyar wata kawai. Da rana in wata na tafiya ba a ganin shi, da daddaren yana tafiya fa in ya bayyana ana ganin shi. Sai suka ce to suna son su san da rana yaya yake tafiya. Shine suka yi na'ura wadda shi wata yana bin rana, ita kuma wannan na'urar tana bin shi haka, haka suke tafiya, haka suke tafiya. To akwai inda in yamma ta sai ya ɓace. Idan ya ɓace, in ba rana fitowar shi bace, to ba za a gan shi ba, sai kuma gobe ya sake fitowa ta gabas yana bin rana. Idan wannan rana ita ce ranar da zai bayyana, idan ya ɓata, suka ce daga sanda ka ji na'urar nan ta yi wannan bifin, ta yi ɗililin ɗin nan, to daga lokacin nan zuwa minti 10 ka matsa, suka ce in baka gan shi ba to ba za ka gan shi ba, ba rana fitowar shi ba ce. Don haka kun ga ashe ita wannan na'urar kaɗai za ta taimaka ne. Don haka babu laifi musulmi su yi amfani da wannan na'urar wajen neman ganin wata. Musamman ƙasar China ta rusa kasuwar wannan na'ura. Shine da na'ura ce wadda take da tsadar tsiya, amma yanzu ka shiga Jidda, ka shiga Dubai, za ka ganta ana sayarwa riyal 20, riyal 50, riyal 30, ma'ana naira 1,600 na Najeriya, naira 2,000. Kawai abin da kake buƙata ka makala ta, ka haɗa ta da na'urarka ta kwamfuta. Ina fatar an gane. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. To in ya tabbata an ga wata, to wajibi ne dukkan al'umma su ɗauki azumi. A nan ba ma so mu shiga saɓani mai yawa wanda ya faru tsakanin Malikiya da Shafi'iya akan Malikiya na cewa ganin watan mutum ɗaya ko gari ɗaya ya wajabta wa dukkan mutane ko dukkan garurukan duniya. Wannan magana ita ce fatawar Malikiya. Fatawar Shafi'iya su kuma ita ce ganin watan mutum ɗaya ya lazimta mishi shi kaɗai ya yi abin shi, ko kuma ganin watan gari ɗaya ya lazimta musu su kaɗai su yi abinsu. Hakikanin al'amari, abin da yake daidai a cikin wannan magana ita ce magana da Malikiya suka faɗi. Ita ce idan har aka ga wata a gari kaza, to wajibi ne kowane gari ya ɗauki ainihin wannan azumi. Sai dai ya kamata mu gane, a daidai lokacin da ƙarfe 7 na almuru ta yi, wadda wannan rana ita ce rana 29, sai almuru ta yi, sai muka duba wata sai muka gani, sai mu ce to yanzu daren Ramadan ya shiga kenan, 1 ga wata. A daidai wannan lokaci a Amerika da Ingila suna nan da rana fau bata faɗi ba. To da yaya za ka iya wajabta wa mutanen Amerika da Ingila da Holland da makamantansu waɗanda ke yammacin duniya azumi da watan da ya riga ya faɗi kafin ranar su ta faɗi? Abu ne mai sauƙi. Shine in rana ta faɗi a garinsu, in sun gan shi su ma shi kenan su yi. Idan ba su gani ba fa, wajibi ne su dawo su yi amfani da naku ganin. Wannan ita ce hakikar da mai wannan littafi ya tabbatar, mai suna Taujihul Anzar li Tauhidil Alam Islami fi Sawmi wal Iftar, jawo hankalin musulmi game da haɗuwar kan duniyar musulunci wajen ɗaukar azumi da kuma wajen shan ruwa. Wannan littafi ya kamata al'umma su same shi, musamman malamai su karanta. Mutumin da ya shi, bayan kasantuwar shi malamin hadisi, mutumin Maghribul Arabi ne, mutumin ƙasar ainihin yammacin duniyar mu ne nan, wato irin ƙasashen Tunisia, Maghrib da sauransu. Ya rubuta wannan littafi, ya kawo hadisai, ayoyi, fatoyin malamai, sannan ya tabbatar da wannan fatawa ita ce daidai. Babu shakka wannan fatawa ita ce daidai, kuma babu ainihin tantama akan haka. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Amma in ya kasance labari bai zo muku garinku ba game da ganin watan mutanen wasu gari, har kuka yi hukunci da abin da yake daidai gare ku, ba ku yi laifi ba a nan kuma. Allah maɗaukakin sarki ya taimaka. To sa'an nan lokacin azumi ɗin shine daga fitowa alfijir zuwa ainihin faɗuwar rana. Ita faɗuwar rana ana gane ta ne da gwargwadon mutanen da ke nahiyar da suke ganin sararin yamma suka ga rana ta faɗi. Amma mutanen da ke ƙasa waɗanda tuddai sun mamaye su, da mutanen da ke ƙasa waɗanda gidajen sama sun shallake su, ba za su yi amfani da cewa da sun ga rana ta ɓata ba, domin ɓacewar rana a nan tana iya faruwa ƙarfe 3 na rana gare su.
Daga ƙarfe 3 na rana ya zama sun daina ganin rana. Saboda me? Saboda duk gidajen sama ne a yammacin garin, saboda tuddai ne a yammacin garin. Don haka mutanen da ke da sarari yamma da su, waɗanda za su ga rana, su ga ƙwayar rana guda hakikatan gata, sannan sai su ga ta ɓace, wannan da shi ake hukunci. Haske da tartsatsin rana da ke kewaye da sasannin yamma baya ainihin hana a sha ruwa. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. To idan lokacin shan ruwa ya yi, abin da yake ainihin aka fi so shine mutum ya sha ruwa da dabino. Idan bai samu dabino ba, sai ya ainihin samu ruwa ko kuma wani ɗanyen abu sai ya sha ruwa da shi. Sannan sai sahur. Lallai Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ainihin yabi sahur da cewa sahur abinci ne mai albarka. Wani na cewa in ya ci sahur cikin shi na kumbura. Likitoci sun tabbatar da sirrin kumburar ciki ga wanda yake cin sahur shine kwanciya da mutum ke yi da zaran ya ci sahur din. Shine da zarar ka ci sahur sai ka koma ka kwanta, lallai cikinka zai kumbura. Amma ka ci sahur kaɗan kai ka komo sannan ka kwanta, insha Allahu ta'ala cikinka ba zai kumbura ba. Kaddara zai kumbura ɗin, malamai suka ce samu wani abu, ko da ruwa ne ko da dabino ne, wanda ana da yaƙinin shi ba dafaffe ba ne da zai kumbura ainihin ciki ɗin. Daga cikin abubuwan da suka halatta mai azumi akwai aswaki. Aswakin nan ko da ice ne ɗanye kuma mai ɗaci ko bauri, kuma ko da ɗacin shi ko baurin shi zai tafi zuwa ga makaki a wuya, bai karya azumi ba, ya halatta a yi amfani da shi. A ƙarƙashin wannan ya halatta a yi amfani da brush da maclean, ko da brushin nan yana kai ga fitar da jini ga ainihin dasashinka, azumi bai karye ba. Ko da ɗanɗanon makilin ɗin nan yana bayyana a makoshi, babu komai. Sannan ya halatta mai ainihin wato azumi ya yi alwala, a wurin alwala kuma ya kurkura baki ya shaƙi ruwa, wannan babu komai. Kaɗai ba a so ya kai matuƙa wajen shaƙar ruwa ɗin. Ya halatta mai azumi ya rungumi matar shi ya kuma sumbance ta, sai dai malamai sun ce wanda yake dattijo to ana so ya yi taka tsantsan dangane da ainihin wannan irin magana. Matashi ana son ya yi taka tsantsan dangane da rungumar matashi ko kuma ainihin sumbantarta, saboda akwai hadisi wanda ainihin wato ya zo yake ishara dangane da wannan magana ɗin. Sannan sai allura. Ya halatta a yi wa mutum allura kowace iri ce. Na in muka ce kowace iri ce, magana tana da faɗi. Akwai allura mai ɗaci wadda za a yi maka allura a ɗuwawu ko a hannu, amma sai ka ji ɗacin maganin allura ko makakin shi a wuya. Malamai suka ce ya halatta, za a iya wa mutum. Idda suka yi saɓani, allurar da za ta zama ta tsaya a matsayin abinci ga mara lafiya. Na'am, idan mara lafiya ne da ke kwance ya galabaita, ai dama ba a magana azumi gare shi. Amma akwai nau'in rashin lafiyar da za a ce za a yi maka allura, sai dai ita wannan allura za ta tsaya matsayin abinci gare ka. Wasu malamai sun dubi cewa za ta tsaya matsayin abinci, sai suka ce don haka bata halatta ba. Amma da yawa malamai sun dubi ai abincin da ke karya azumi shine wanda ya shiga ta baka ko ta makamantan wurare irin waɗannan. Don haka wannan irin allura da ainihin wato ake yin ta don ta zama ta baiwa mutum ƙarfi kamar ya ci abinci, kawai nazarin da malamai suka yi shine idan har mai azumi lafiya shi kalau zai je a yi mishi wannan allura don ya ji ƙarfi irin ƙarfin abinci a cikin shi, to wannan bata halatta ba. Amma bai da lafiya ne, amma rashin lafiyar bata kai ga hana shi azumi ba, to wannan gaskiya ya ainihin halatta a yi mishi wannan allura kuma bata karya mishi azumi ba. Sai ƙaho. Ƙaho ma baya karya ainihin azumi. Wannan ita ce ingantacciyar magana. Sannan sai ɗanɗana abinci ko ɗanɗana wani abu ko sanya tozali ko kuma ɗiga maganin ciwon kunne a kunne da ɗiga maganin ciwon ido a ido, wanda ɗacinsu galibi yakan bayyana a makoshi. Su ma malamai duk sun tabbatar da cewa ba sa ainihin karya azumi. Don za ka sanya tozali sai ka zo kana jin ɗacin shi a cikin wuyanka, a cikin makoshinka, ko ka ɗiga maganin kunne Sai ka rinka jin ɗacin shi a wuya, ko ka ɗiga maganin ciwon ido. Duk waɗannan ga ingantacciyar magana ba sa karya ainihin azumi ko kaɗan. Sai kuma wata matsala, ita ce ta matafiyi. Matafiyi yana da 'yancin da zai yi azumi, amma kuma idan har ya ga azumin zai wahalar da shi, babu laifi sai ya ainihin ci abinci, amma bayan sallah ya rama. Ba dan komi ba, saboda cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa: "Laisa min albirri as-siyamu fi safar." Yin azumi a halin tafiya ba biyayyar Allah ba ne. Wannan hadisi Bukhari da Muslim suka ruwaito shi, kuma yana tabbatar da cewa yin azumi a halin tafiya ba shi daga cikin biyayyar Allah. Sababin hadisin sai ya bayyana mana ba kai tsaye hadisin yake magana ba, yana magana ga matafiyin da zai ɗauki azumi, azumi ya galabaita shi. To yin azumi gare shi ba ainihin biyayya Allah ba ne, saboda sahabin da ya ruwaito wannan hadisin ya bayyana cewa kuma sun yi tafiya tare da Annabi da sahabbai. Annabi da kanshi ya ɗauki azumi a halin tafiya, sai dai da aka ba shi labarin wasu sun galabaita sai ya karya. Na ɗaya. Na biyu, wannan sahabin da ya Anas ya sake ba da labari cewa suna tafiya tare da Annabi da sahabbai, wasu na azumi, wasu ba sa yin azumi. Masu azumi ba sa aibanta marasa yin azumi da cewa ku malalata ne. Marasa yin azumi ba sa aibanta waɗancan da cewa kun fai zafin addini. Ashe kenan al'amarin yana komawa zuwa ga ikon yi ne. Za ka iya yin azumi a halin tafiya, sai ka ɗauka. Ba za ka iya ba, sai ka sauke. A'a, ka ji za ka iya, ka ɗauka, ka tafi sai ka ji ka galabaita, sai ka karya. Duk wannan ya tabbata a cikin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka mara lafiya. Mara lafiya, idan rashin lafiya ta kai ba zai iya yin azumi ba, an ɗauke mishi, bayan sallah sai rama. Idan ko zai iya, ga rashin lafiya ga azumi, to wannan kuma babu laifi in yayi haka. Sannan sai mace mai haila da matar da ta haihu jinin haihuwa yake zuba daga farjinta. Su waɗannan an haramta musu yin azumi, wajibi ne su rama yin azumin bayan sallah. Sai tsoho da tsohuwa waɗanda su kuma ba za su iya yin azumi ba saboda tsufa. To haka ce musu su yi azumin, ba za su iya a yanzu ba. To balle a ce bayan sallah su rama, ai sun ƙara tsufa bayan sallah. In aka ce to zuwa baɗi su rama, sun ƙara tsufa. Malamai suka tabbatar da cewa an yafe musu azumin, sai dai su rinka ciyar da abinci na mutum guda a madadin kowane azumi. Suna da hanya biyu: ko su tara abincin bayan sallah su bayar gaba ɗaya, ko kuma kowane yini su bayar da abincin mutum guda. Sai matar da take mai ciki ce, nauyin ciki ya sa ba za ta iya azumi ba. Sai matar da take shayar da ɗa, wanda tsotsonta da ɗa ike yi ya sa ba za ta iya haɗa ga azumi ga tsotsonta ane ba. Ko kuma ita za ta iya yin azumin, amma fanda ta fara azumin nono zai ɗauke, ɗan zai galabaita, to an ɗauke mata azumi gaba ɗaya, ita sai dai ta ciyar da ainihin abinci kenan. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. Na daga cikin abubuwan da aka so mai azumi ya kula da su, su ne gaggauta buɗe baki da kuma jinkirta ainihin yin sahur, sannan da shan ruwa kafin yin sallah ta magariba. Ba shi daga cikin gwaninta ko kaɗan mutum ya ainihin wato ce ba zai sha ruwa ba gaba ɗaya sai bayan ya yi sallah. Allah ya kiyaye. Abubuwan da ke ɓata azumi su kuma sun kasu kashi uku. Akwai abin da ke ɓata azumi ya wajabta rama wannan ranar. Akwai abin da ke ɓata azumi ya wajabta rama wannan ranar da kafara. Akwai abin da ke ɓata azumi shi kuma ba zai wajabta ramuwa ba, ba zai wajabta kafara ba, sai dai zai wajabta zama a gidan wuta ga wanda bai tuba ba ko Allah bai gafarta mishi ba. Abu na farko shine abin da ke karya azumi kuma ya wajabta a rama wannan rana guda ɗaya shine amai. Idan mutum amai ya zo mishi ba tare da ya ƙaƙaro shi ba, babu komai. Amma mutum yana azumi ya ƙaƙaro amai kuma ya yi aman, to azumin ya karye. Zai rama wannan azumi guda ɗaya, sannan zai istighfari ga Allah game da wannan ganganci da ya kuma ba shi da damar ya ce tun da azumin ya karye bari ya ci gaba da cin abinci. A cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa: "Man zara'ahu alqai'u falaysa alaihi qada, Wa man istaqa'a falyaqdi. Wanda amai ya rinjaye shi, ba komai a kan shi. Wanda ya ƙaƙaro amai, lallai ne ya ainihin rama wannan rana. Wannan hadisi al'imamu Abu Dauda da Tirmidhi da Ibn Majah da Imamu Ahmad su ne suka ruwaito wannan hadisi, sahihi ne. Matsala ta farko kenan. Matsala ta biyu, azumi ya karye ya wajabta ramuwa da kafara shine mutumin da yana azumi sai ya sadu da matar shi. Na'am, ya sadu da ita, kun ga da shi da ita suka yi jima'in, amma shari'ar Musulunci shi ta wajabta wa rama wannan ranar da kuma yin kafara ta azumin wata 2 ko ciyar da miskinai 60 ko kuma 'yantar da bawa. Matar fa babu komai a kanta. Wannan ita ce ingantacciyar magana, ramuwa da kafara. Al'imamu Bukhari da Muslim da al'imamu Baihaqi, Addara Qutni su suka ruwaito wannan hadisin, ramuwa da kafara. Sai azumin da zai lalace amma babu ramuwa, babu kafara, sai dai azabar wuta, shine mutumin da ya ci abinci ko ya sha wani abu. Duk mutumin da ya ci ko ya sha da gangan, azumin ya karye, babu shakka akan azumin ya karye. Sai dai a cikin shari'ar Musulunci babu wani nassi, dalili na ƙur'ani ko hadisi ko haɗuwar malamai wanda ya wajabta mishi ramuwa balle kafara. Duk maganganun da malamai suka yi ƙiyasa-ƙiyasa ne akan wasu kullallun nassoshi waɗanda suna koma zuwa ga waɗancan nassosi ne na jima'i. A ƙarƙashin haka, abin da hadisi ya tabbatar shine azaba ta gidan wuta ga mutumin da ya ci ko ya sha da rana tsaka. Azabar ta hanyar ɗaukar mai wannan karya azumi, a juya kan shi ƙasa, ƙafafuwan a rataye su a cikin wutar jahannama, a nemi shi azaba, jini na zuba daga jikin shi ta kowace kafa daga cikin kafafen idanuwan shi da hancin shi da bakin shi. Wannan ita ce azabar masu cin abinci ko shan abin sha da rana. Amma babu ramuwa, babu ramuwa kuma babu ainihin kafara a kansu, sai dai su tuba. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. Idan jama'ar Musulmi sun fahimci waɗannan abubuwa, mun tattauna matsaloli da yawa a gurguje. Yanzu ya rage fidiya. Ina so in mana bayani dangane da fidiya. Da aka ce tsoho ya ciyar, aka ce tsohuwa ta ciyar, mai shayarwa ya ciyar ko makamantan haka, shin me zai ciyar? Mai sauƙi ne, abincin da yake ci kawai shi zai ciyar. Tuwo da miya ne, zai iya ciyar da shi. Dabino ne zai ɗiba ya bayar, zai iya ɗiba. A'a, alkama ce zai ɗiba ya bayar, zai iya bayarwa. A'a, ya kasance gurasa da miya ce ko wani abinci ne wanda ya shahara a wurinsu, duk zai ainihin iya ɗiban waɗannan ya bayar. Mara lafiya da yake sa rai ya warke har ya zo ya yi ramuwar azumi, babu ciyarwa a kan shi, sai bari kawai bayan sallah sai ya ainihin rama wannan azumi. Waɗannan su ne matsalolin da na so in tattauna mana su a gurguje. Kamar yadda na ce, wannan a yi haƙuri a karɓa da haƙuri, ba lacca ce mai zaman kanta ba, na so ne ɗan tunasashe mu. Sai wasu abubuwa waɗanda ya kamata in ƙara faɗakarwa kamar guda huɗu zuwa guda biyar. Matsalar farko ita ce azumin nafila. Sunna ta so ka da yin azumi sau uku a wata. Ka samu ranar 13 da 14 da 15 ga kowane wata na ƙiyasi na ƙirgen Musulunci. In ba haka ba, ka rinka yin azumin din ranar Litinin da ranar Alhamis. In ba haka ba, ana son ka yau ka yi azumi, gobe ka ainihin ci. To wannan yana daga cikin abubuwa ko kuma azumomi waɗanda shari'a ta so. Sannan shari'a ta kwaɗaitar ƙwarai da gaske game da yin azumin Sha'aban, wato shine wannan wata na Sha'aban. Sai dai za ka iya azumtar watan gaba ɗayan shi, za ka iya azumtar mafi yawancin shi. Abin da aka kyamata shine ka ƙi fara azumin tun a 15 ɗin farko sai a 15 ɗin ƙarshe. To an kyamaci wannan saboda wasu hadisai waɗanda suka ishara akan haka. Sai azumin rana Arafa. In aka ce yau musulmi na can suna hawa Arafa a hajji, To ana so lallai ka samu ka yi wannan azumi in kana da iko, mustahabbi ne. Sai dai dukkan waɗannan azumummuka idan sun yi karo da ranar Asabar, to shari'ar Musulunci ta hana. Ba a yin azumin nafila a ranar Asabar. Wannan hadisi ya hana. Don haka da a ce za a zama yau 9 ga wata na Zulhijja, wato Arafa kenan, kuma ta zama Asabar ce, a wannan shekarar ba za a yi azumin Arafa ba kenan. Idan da za a ce kana yin azumi yau, gobe ka sha, sai kai azumi yau, gobe ka sha, goben nan da ka sha ita ce Juma'a, ran da za ka tashi da azumi sai ta zama ita ce Asabar, bai halatta ba, ba za a yi ba. Wannan hadisi ya tabbata akan haka, ba tare da ainihin tsawaita magana ba, sai a kiyaye. Sannan sai abin da ya shafi azumi na kwanaki 6 na Shawwal. Wannan azumi sunna ce, hadisi ya zo cikin Sahihu Muslim. Za ka iya yi bayan kaya azumin Ramadan. Kuma ko da ana bin ka bashi ko ana bin ki bashi, ma'ana kin yi haila, kin yi al'ada cikin watan Ramadan, ana bin ki kwana 3, wannan kwana ukun kina iya jinkirta ta, amma wannan na kwanaki 6 za ki iya yi tare da cewa ga wannan bashi da ake binki. Hikimar haka ita ce, wancan bashi akwai dama a jinkirta shi a shar'ance, shi kuwa wannan azumi na Shawwal babu dama a jinkirta shi har wannan wata ya fita. Don haka sai al'umma sai su kiyaye. To sai wata mas'ala. Wannan mas'ala a hakikanin al'amari, da yawancin jama'a sun san matsayina a kanta. Ita ce mas'ala haɗuwar Arafa da ainihin sallah. Babu shakka Arafa tana haɗuwa a ƙasanmu da sallah tun yau wajen shekaru 15 ko fiye da haka da suka wuce. Amma in ka so za ka iya cewa tun da aka fara Musulunci haka na haɗuwa a duniya, inna ma ba a sani ba ne a wancan lokacin. Ƙasa kaza a lissafin su yau Laraba ce Arafa, don haka sai su azumin Arafa, gobe Alhamis sai su fita sai su sallar Idi. A can Makka kuma sai zama a daidai wannan ranar da suka ɗauka cewa ita ce Arafa, ashe jajibarin Arafa ce. A ranar da suka ɗauka ita ce ranar sallah a nan ƙasarsu, sai ta zama a wannan rana ake hawa Arafa. To a nan babu komai a kansu tun da ba su sani ba, babu kafofin yada labarai. Amma yanzu da ya zama kafofin yada labarai sun tabbata, babu wani uzuri, babu wani dalili da zai sa mun san cewa yau ake hawa Arafa kuma mu yi ƙarfin hali wajen yin sallah Idi a yau. Wannan ya saba ma sunna. Hakikanin al'amari, na daɗe na faɗin wannan magana domin in ƙara samun yaƙinin wannan maganar. Shine kuka ga sadda na shigo nan ina yin waya, wato na buga wa wani malami ne daga cikin malamanmu da ke Saudi Arabia waya, shine Samir ibn Amin Az-Zuhairi, wanda ya ta haƙiƙin littafin Bulugul Maram. Sai na bujuro mishi da matsalar wadda mun taɓa tattaunawa, amma don in ƙara tabbatar da abin da na sani ɗin da kuma abin da na ji daga gare shi, shine na ƙara mishi tambayar. Nafsu shai, a yanzu ma abin da ya tabbatar min kenan, cewa in dai ya tabbata yau ne Arafa ake hawan Arafa, mu musulmin Najeriya mun sani, to bai halatta mu yi sallah ba, kuma bai halatta mu yi yanka ba, kuma in har aka yi sallah ko aka yi yanka ba ta yi ba. Kai tsaye kalmar da ya faɗi kenan. Sai ya ce abin tambaya shine, shi sarkin musulmi da yake ba da wannan sanarwa yana sane da cewa yau ake hawan Arafa? Na ce ƙwarai da gaske. Sai na tuna wa shi Samir wani episode ma da ya faru. Akwai shekarar da haka ta faru, shi sarkin musulmin muna can tare da shi. Sai Samir ya ce, kai fiyaya? Na ce e, a lokacin shi sarkin musulmin ma yana Makka, amma kuma ya ba da fatawar a nan a hau Idi a ranar Arafa, ma'ana ranar da shi kanshi yake hawa Arafa a can, a ran nan kuma ya sa musulmi su fito su hau Idi a nan. To gaskiya saboda Allah, wannan ko a wuraren tarurruka an je nakan bayyana wannan shine matsayina kuma shine abin da na gamsu da shi. Amma inda ba a da masaniyar yau Arafa ko rana kaza ce Arafa, Da in haka ta faru babu komai. Don haka bara muna tare a ranar sallah a Makka, wato bayan sallan Najeriya da kwana ɗaya. Muna Makka a nan Darut Tauhid, muna taro da su Ali Hassan da su ainihin Mashhur. Sai na bujuro da wannan matsala, sai ya ce wani ma yanzu ya bugo mishi waya, ya ce daga wani gari Lagos a Najeriya. Sai na ce ina jin wani Abdulra'uf. Sai ya ce shi, ya ce yanzu ya bugo mishi, amma ya ji tsoron ma ya bashi ansa saboda yana tunanin yaya haka za ta yiwu, ba a da labarin an hau Arafa ne. Na ce akwai labarin. Ya ce to yaya haka za ta yiwu? To a nan dai hakikanin al'amari dukkan maganganun da suka karkata a kansu shine bai halatta musulmi yana sane da cewa yau Arafa kuma ya hau idi ba. Domin wani abin sha'awa shine yau Arafa ce a can, ni in na san haka zan iya jinkirta idi na, ko da a lissafi na ina ganin haka ne daidai, zan iya jinkirta idin. Kuma in na jinkirta idin, idin ya yi. Inna ma mai Samir ya ce mini ko a yanzu ya faɗan wata kalma wadda ya faɗan a wancan zaman da muka yi da shi, cewa sai dai wannan matsala ce da bai kamata a ɗauki zafi har ta kai ta haifar da fitina kamar yadda nake fahimtar wasunmu suke neman su mai da ita ba. Don haka ga duk shekara in ta zo, ko da ba na ƙasar, ba na yin wata magana. In kuma ina ƙasar fa, shine sai na ba Samir labari cewa to ya kuke? Sai na ce akwai wasu daga cikin jama'a ta Ahlus Sunna sukan ware su ƙi yin sallah a wannan rana Arafa. Sai ce sai ku je ku yi sallah tare da su. Wannan shine abin da na gamsu da shi, wallahu alam. Yan uwanmu mutanen ƙungiyar Izala ɓangaren Jos, su kam sun riga sun tabbatar wa da kansu wannan ƙarar ɗin, matuƙar Arafa to ba za su hau idi a wannan ranar ba. Don haka za ku ga ko a nan Zaria sai in ɗauki iyalaina in tafi mai sallar idi a wannan rana wadda ita ce suka aje za su hau sallar idi, ba don komi ba saboda an shallake an wuce rana Arafa. Ko da kuwa rasmiyan a hukumance ga abin da hukuma ainihin ta sanar. Na biyu, ina ba da shawara akan cewar mataki da hukuma za ta ce za ta ɗauka na ƙarfi akan hana wannan, babu shakka har wasu jami'an tsaro bara na neme su muka yi taro da wasu lauyoyi. Shin a dokar Najeriya a ina ne doka a rubuce ta tabbatar da cewa mutumin da ya saba daga ranar da Sarkin Musulmi ya sanar a kama shi a ɗaure shi? Babu. Amma bara an je an kamo mutane daga nan wajen ainihin Soba da wasu ƙauyuka da wasu limamai, an je an kai su har CID office. Da haka shi kanshi shugaban CID da yake cewa babu fa wata doka da ta tabbatar da haka. Kaɗai abin da ya kamata, shi yake cewa abin da ya kamata mutanen nan a zaunar da su a ji hujjojinsu. In hujjojinsu ba hujjoji ba ne, to a nan ne za a iya zama an ƙure su a ilmance, sai ta nuna wa mutane ba su da wata gaskiya, shikenan sai mutane su watse musu. Amma in ka kama mutum ka ɗaure shi, baka nemi dalilan shi ba, gobe ya zama gwarzo a wurin mutane. Musamman yadda mutane ke son su ji yanzu wane ne zai fito ya ce baya yi da hukuma, sai a ce to wannan shine shahidin zamani. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Na'am, to jama'a kun ji wannan. Sai wasu tambayoyi waɗanda daga cikinsu shine fitar da maniyi ko maziyi a halin mutum yana azumi. Gaskiya bai halatta ba. Kana azumi ka shafa azzakarinka ko ki goga farjinki har maniyi ya fito don ki ji daɗi ko sauƙin al'amari. Wannan bai halatta ba. Sai dai kuma in an yi haka baya karya azumi, balle ya ainihin sanya wa azumi ramuwa ko kafara. Ina fata an gane. Wancan yake magana kamar abin dai na fahimci abin nan. Wannan na'urar da muka ce ana haɗawa, shi ana haɗa ta da kwamfuta ne ko kuwa sai da intanet? Ba ruwanka da intanet, ai abin bai da alaka da intanet, ba da intanet ba ne, kwamfuta ce da na'urar kawai. Allah ya taimake mu. Ba zan so wannan kasa da ƙare ba sai na yi ishara zuwa ga mafi yawancin littafan da na dogara da su a wannan lacca, musamman na faɗi wasu maganganu da dama waɗanda mai yiwa ba a saba jin su ba. Daga cikin littattafan Ga wasu a gabana, akwai Sifatu Saumin Nabi sallallahu alaihi wa sallama fi Ramadan, wanda Salim ibn Eid al-Hilali da Ali Hassan suka zauna suka yi. Sannan sai littafin Malam Mahmud Mahadi Istanbuli, Saumu Ramadan, Ahkamuhu al-Fiqhiyya wa Tibbiyya, Ahdafuhu, gashi, Nafakhatuhu wa Bayanu ma allaka bihi min awhamin. Wannan littafi ma yana ɗaya daga cikin littafan da na harhaɗa wajen fitar da waɗancan jawabai da na yi. Sannan sai littafin Al-Ilmam bi Ahkam wa Adab Siyam na shi Malam Samir ibn Amin Az-Zuhairi. Sannan sai kuma ainihin littafin Ahkamul Ikhtilaf fi Ru'yati Hilal Dhil Hijja na Al-Hafiz Abdurrahman ibn Rajab Al-Hanbali, Allah ya gafarta mai. Sannan sai Zaharur Raud fi Hukumi Siyami Yawmi Sabti fi Ghairi al-Fard, wanda Malam Ali Hassan ya yi shi. Sannan sai littafin Tariqu Thubut al-Ahilla inda Ahli al-Huda wal Jama'a wa Ahli al-Hawa wal Firqa na ainihin Dr. Ibrahim Jalo, babban malami a garin ainihin Jalingo. Sannan sai littafin Haqiqatu Siyam ta Sheikhul Islam Ibn Taimiyya, Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Na'am, waɗannan su ne takaitattun abubuwan da zan iya ainihin tunawa daga cikin littattafan da na duba, insha Allah. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Kamar yadda kai ishara da littafin Ibrahim Jalo Jalingo.
Na'am.
Kamar azumin sallan da ya bara.
Na'am.
Kusan yana daga cikin wanda ya ba da fatawar cewa a yi sallah daidai da Arafa.
Eh, a hata wannan littafin ma haka ya tabbatar. Ai na bi hanya ne ta ilimi, shine na ce littattafan da na duba. Gashi na a gabana, littattafan da na duba. Shi Malam Jalo yana daga cikin malaman da sun goyi bayan a yi sallar Idi a ranar Arafa, kuma da raddi akan 'yan ƙungiyar Izala ɓangaren Jos. Shine ko a wannan ɗin ma haka ne, sai dai ban wafaka da shi akan wannan matsalar ba. Sai dai na ba shi uzuri tun da malami ne akan babban abin da ya dogara da shi abubuwa ne banda nasoshi tukuna. Ya dubi na farko haɗuwar kanmu a nan ƙasar wajen ibada. Na biyu, ya dubi waɗancan da ke saɓawa 'yan son zuciya ne da neman su yi suna kawai. Wallahu alamu, ba ne wa mutanen Izalan Jos wannan zargin akan wannan matsalar. Ni ina fahimtar wani abu ne da suka ga a fahimtar su abin da ya dace kenan, ni ma kuma sai wannan ya daidai da fahimta ta. Sai dai kuma abin da zan ba da ansa game da matsalar farko ita ce me ƙoƙarin kanmu ya haɗu a nan ƙasar wajen ibada. Ƙaddara kanmu ya haɗu a nan ƙasar wajen ibada, amma kuma ya bayyana duk duniya mun saba wa sauran 'yan uwanmu na duniya. Abin da yake wajibi shine mu mu yi ƙoƙarin mu bi mu'zamun nas, mafi yawancin mutanen duniya yaushe ne suke sallah. Wato matsalar ita ce duk nassoshin da za a amfani da su, za a amfani da nassoshi ne dunkulallun nassoshi, amma ya kamata a gane muna da masaniyar ƙasar Saudi Arabia alhazai har da 'yan Najeriya za su hau Arafa Laraba. Eh, muna da wannan masaniyar. Eh, to ai bai halatta ba. Domin kamar yadda na ce, abin da ke bani mamaki, wani lokacin shugabannin namu da za a ce sun ce za a yi sallar rana kaza, su fa suna can da su za a hau Arafa a can, amma kuma sai su bugo waya cewa a nan mu mai idi. To gaskiya a nan ne nake ganin akwai wujiha ta nazar dangane da wannan. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Na'am. To tambayoyin ne wasu, gaskiya saboda Allah wasu tambayoyin suna abin nan. Wannan yana tambayar sunan na'ura, wallahi ni ma na manta sunan na'urar jama'a. Bara kuma kamar zan siya fa, na shiga Jidda kamar zan siya kawai, ban ma san me ya ɗauke ni ba. Ɗan device ne za ga kamar ƙwallon ƴar kyamara nan da suke sawa ta internet, webcam. In Allah ya so nan da kwanaki 20 zan tafi Saudi Arabia, ko 25, in Allah ya so ina fatan zan siyo ta. Allah ya so. Wannan yana cewa to idan matar ce ta jawo jima'i fa, tunda an ce ita ba za ta yi kafara ba. Imamun Shafi'i shi ya zama lauyanta akan haka. Imamun Shafi'i shi ya tsaya wurjanjan akan cewa tun da nassi bai ce ta yi ba, ai Annabi ya san namiji baya jima'i shi kadai. Amma duk da haka shi ya cewa shikenan.
Wallahu alam. Sai sallar tarawih. Ban yi magana dangane da sallar tarawih ba. Sallar tarawih kam sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, ba biɗa ba ce. A yi ta a masallaci bayan an idar da sallar isha, ko a ɗan jinkirta kaɗan, ko tsakiyar dare, ko ƙarshen dare. Sunna ce daga Annabi, ta tabbata cikin hadisan Bukhari da Muslim. Babu shakka dangane da sallar tarawihi. Innama ya kamata mutane su gane sallar tarawihi aba ce wadda take sallar nafila ce. Idan ka zo masallaci ka yi ta daidai ne, in kuma ka tsaya a gida ka yi daidai ne, in ka zo da iyalanka daidai ne. Amma dai abin da ake so limamai su tsaya su yi nazari shine dangane da sallar tarawih ana duba yarjejeniya ko kuma dacewa da mutane ne. Raka'a nawa ce za mu ba za mu takura mutane ba? Adadin kira'a nawa ne za mu ba za mu takura mutane ba? Yadda za a yi a cikin nishaɗi. Sahabbai sukan yi raka'a 11 kuma ayoyi 200 a cikin nishaɗi. Haka Imam Malik ya ruwaito da a cikin littafin shi Al-Muwatta da isnadi sahihi. Za a iya ragewa daga adadin waɗannan ayoyin, za a iya rage adadin raka'o'in, za a iya yin raka'a ɗaya ma. Liman ya zo ya karanta qul huwallahu ahad, ya yi ruku'u, ya sallama, raka'a ɗaya gyal kuma qul huwallahu, a tashi a tafi, ba wanda zai muƙabalance shi. Allahumma sai in ya mai da abin irin sallah ce ta wasa, kamar yadda wasu ke cewa ai bari in je wurin limami kaza, shi fijo ne, ya fi gudu. To wannan kuma shine abin da ba daidai ba. Amma lallai sallar tarawih za a iya raka'a 11, za a iya yin raka'a 10, 9, za a iya yin raka'a 7, za a iya yin 5, za a iya yin 3, za a iya yin 1. Mafi karancinta ɗaya, mafi yawancinta 11. In an yi haka daidai ne, babu laifi insha Allah ta'ala. Alaikum salam. Na to ku dan bari mu karasa waɗannan ɗin, ina jin. Masu ciwon asma da olsa da waɗanda ba za su iya yin azumi ba saboda cutar yunwa, gyambon ciki. Waɗannan suna daga cikin cututtukan da malamai suka kira su cututtuka muzminai, wato cuta wadda take ɗaukar lokaci kafin ta warke. A ƙarƙashinta sai malamai suka ce azumi ya sauka a kan mai irin wannan cuta, sai dai ciyarwa, babu laifi sai ya ciyar insha Allah. Yarinyar da bata fara al'ada ba, wato jinin haila bai fara zuba ba, sai dai gashi ta girma, mai hukuncin wajibcin azumi a kanta? A ai dama alamomin balaga suna da yawa. Daga cikin alamar balaga akwai jinin haila, akwai fitowar nono, akwai fashewar murya. Alamomin balaga sukan bayyana ta hanyoyi da yawa. Dukkan ɗaya cikin alama in aka same ta, ko sauran ba su bayyana ba, ya tabbata ya balaga. Yaro ne ƙarami sai ku ji muryar shi ta fashe ta zama irin ta manya. Nono ne ya tsiro mata, jini ne ya zo mata. Duk irin waɗannan alamomi ne da ke nuna ainihin wato azumi ya wajaba a kanta ko a kan shi ko makamantan haka. Wai fidiyar da tsoho zai bayar wajibi ne ko mustahabbi? Wajibi ne, ai madadin azumin take. Sannan in kana da hali ya halatta ka taimaka wa tsoho, za ka iya taimaka mishi, ko babanka ne ko ɗan uwanka ko makwabcinka ko haka sidda, a rinka bashi yana ciyarwa din, babu laifi insha Allah. Wasu tambayoyin sun yi ƙanana ƙwarai da gaske yadda Allah ya taimaka. Sai takaitattun bayanai dangane da abin da ya shafi layya jama'a. Layya ana yi ne da dabba mafi zaƙi. Wannan shine abin da malamai suka bayyana an fi fifitawa. Don haka aka fi fifita rago fiye da hadaya. Hadaya ita kuma ita ce a wurin aikin hajji. Ita kuma malamai suka ce an fi so a yi da nama mai yawa, shine raƙumi ko saniya. To ragon nan ba lallai ka yanka ɗaya ba, za ka iya yanka ɗaya, za ka iya yanka biyar, za ka iya yanka ko guda nawa ne, amma kada almubazaranci da kuma Wato neman suna ya bayyana a ciki. Dabba ɗaya ta ishi mutanen gida. Idan mutanen gidanka ka tashi yanka layya, sai ka yanka da nufin layyar gidan nan ce. Aka ce kowane ɗayansu zai samu lada da gwargwadon kamar shi ya layya guda. Amma idan haɗa kuɗi ne za a yi, to sai dai a haɗa kuɗi mutum bakwai ko ƙasa da bakwai su sai saniya ko kuma su sai ainihin raƙumi. Amma wannan kakkawa da mutane suke yi, wato irin wannan haɗawa da ake yi, wannan naman sallah ne. Amma in layya ce za a haɗa, to saniya ka a wuce mutum bakwai. Amma za a iya yin mutum shida, mutum biyar, mutum huɗu, mutum uku, mutum biyu, amma ka a wuce mutum bakwai. Haka in raƙumi ne. Amma rago ko tinkiya ko akuya ba za a haɗa mutum biyu ko mutum uku ba a halinsa ainihin haɗa kuɗi. Idan aka yi wannan, kar ta zama tana da karyayyen ƙaho, ka kuma ta zama tana da mataccen ƙaho wanda yake duk ya lime mata saboda ta samu matsala tana ƙarama ko makamantan haka. Sannan ana so ta zama mai lafiya, wato wajibi ne ta zama mai lafiyayyin gaɓoɓi, dukkan gaɓoɓinta sun fita zara-zara, kai ya zama akwai wata naƙasasshiyar gaɓa, kai ya zama akwai karaya a jikinta ko wata naƙasa ta rashin ido ɗaya ko naƙasa ta kasancewar ba ta gani gaba ɗaya ko makamantan haka. Sannan ta zama tana da alamomi na lafiya a jika, wato ka a ganta da alama ta tsumburewa ko alamar rashin lafiya ko rashin maiƙo ko ramewa ko makamantan haka. To waɗannan in suka samu dangane da ainihin layya shi kenan. Ana yanka layya ne bayan liman ya yanka tashi. Daga nan har zuwa bayan sallah da kwana 3 in ka samu hali za ka yanka. Ku kiyaye, za ka iya yanka da daddare. Dan mutane suna ganin wai ba a yanka da daddare a ƙasar Hausa, ba a ɗaurin aure da daddare. Babu wani dalili. Za ku iya tashi sallar isha ku ɗaura wa yarinya aure, ko a zo a yi karatun Sahihul Bukhari ko Muslim da daddare ƙarfe 10 a ce jama'a ku tsaya ɗaura aure. Ya halatta. Saboda haka za a iya yin yanka ma da daddare. Ina fata an gane. Matukar baka samu halin yi daga lokacin ba, duk sanda aka samu sai a je ainihin sai a yanka. Sannan ba a ɗiban nama a ba mahauci da nufin an biya shi kuɗin fiɗa ko makamantan haka, sai dai a ba shi kuɗin fiɗa daban, sannan kuma sai a ɗibi abin da za a ba shi sadaka ko kyauta. A mutum yana iya ainihin cin layyar shi ya ba da sadaka, wata kuma ya bayar da ainihin kyauta a ita. Idan mutum ya zo yanka zai iya share kanta iyalin shi, ma'ana bismillahi wallahu akbar, Allahumma hadha anni wa an ahli baiti. Ya Allah, wannan a madadina da mutan gidana. Iya abin da za a faɗin kenan ya isa. Babu alaƙa akan sai mai gidan ya zo ya dafa limamin da zai yanka, uwar gida ta dafa mai gida, babban ɗa ya dafa uwar gida, kaga mutane sun jeru haka an rirriƙe juna, an dafa juna kamar tarago na jirgin ƙasa, sannan liman ya yanka. Babu alaƙa akan haka. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Lokaci ya taho, za mu ɗan amshi tambaya ɗaya biyu wadda za su ainihin ƙarasa mana lokacin insha Allah ta'ala. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, ƙarƙashin wancan da kace dai za a yi ko da daddare ne.
Na'am.
Haka hakikanin suna shi ma ba a samu
Eh, haka hakika suna, an siyo ragon sai ya zama an iso da daddare, sai a yanka shi tunda har lokacin ya riga ya yi. Za a iya yankawa. Na'am. Wa alaikum salam.
Malam, kamar iyayen mutum suka rasu.
Na'am. Na'am.
To ana bin su azumi, za a iya rama musu bayan?
Na mutum ne iyaye ko yan uwa suna azumi, za a iya rama musu bayan sun rasu a cikin watan azumi ba su samu damar yin wasu kwanaki ba? A'a. Ai shi sharaɗin wannan ramuwar ga wanda ya mutu shine ya warke ya rama. Don haka daga ran da ya warke to lokacin ne abin ya zama wajibi a kan shi. To sai bai warke ba, kaga bai kai lokacin wajabci ba. Kamar mai bacci ne, yana bacci har ƙarfe 5 na yamma ta bai yi sallah azahar da la'asar ba. Har yanzu sallah azahar da la'asar ba su wajaba a kan shi ba sai ya farka ko sai kuma ya mutu daga baccin. Ba za a ce ai ana bin shi sallah ba. Saboda haka uwa ko uba sun fara azumi sai suka kwanta rashin lafiya cikin Ramadan, ba su samu damar yin azumi 5 ko 10 ba misali, sai suka rasu. Ko za a rama musu? A'a. Azumin da ake ramawa mutum shine azumin bakance. Shi ma ramuwar ba dole ba ce, shine ya ce zai yi azumi in buƙata kaza ta biya, kuma buƙatar ta biya, sai ya mutu bai samu damar yin ainihin azumin ba. Da bai samu damar yin azumin ba, abin da yake wajibi a kan shi Ai abin da yake, afwan, mustahabbi akan magadan shi shine su rama mashi azumin mustahabbi, ba dole ba. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Na'am.
Game da ciyarwa, mutum zai iya ciyar da almajirai?
Na'am. Banga oho, ciyarwa zai iya ciyarwa almajirai, kun gane, almajirai masu ko dan kanzo ko dan dago dago, za ka iya ciyar da su, don dama ciyar da miskini guda aka sa. Na'am.
Malam, bayani dangane da itikafi.
Na'am. Itikafi ba mi magana a kai ba. Itikafi ibada ce wadda an samo ta daga annabawa da salihai tun na dacen, kuma zama ne a masallaci, mafi ƙarancin shi ya zama wuni guda, shine daga sallar asuba zuwa sallar magariba, ko daga sallar magariba zuwa ainihin wato sallar asuba. Mafi ƙarancin itikafi kenan. Mafi yawancin itikafi kuma ba shi da iyaka. Itikafin nan ibada ce wadda ba a yin ta sai a masallaci, sai dai hadisi ya fassare masallaci da ya ce masallacin Annabi da Ka'aba da kuma masallacin birnin Kudus. Mutane suna cewa to yanzu mutumin da ya so ya itikafi a masallacin Sultan Bello ko a masallaci kaza da ke gari kaza.